Akwai takardu guda biyu masu matukar muhimmanci da zan karanta su, jama'a su bayar da kulawarsu sosai da sosai. In ka ji ta farko, kar ka tafi har sai ka ji ta ɗayan. Wannan takarda ta farko, wata baiwar Allah ce ta rubuto ta daga university. Ta ce, "Assalamu alaikum malam. Mahaifina ya hana masoyina ya aure ni dan shi talaka ne. Ni kuma wannan bai dame ni ba, saboda yana bin musulunci sawu da kafa, kuma yana ɗan kasuwancinsa, na tabbata zai iya samun abin da zai riƙe ni da shi. Ni kan ko kusa kasancewar shi talaka bai dame ni ba. Ko da a cikin rumfar zana zai zauna da ni, ni na yarda ya aure ni ya zauna da ni, arziki na Allah ne. Kuma mahaifin nawa ya ce da ni, sai kin yi digiri, kin ƙara tsada kan in aurar da ke. Idan kin yi karatu ba za ki sha wahala ba, ko da bayan mutuwata ko mutuwar mijinki, a rayuwarki, rayuwa fa akwai wahala a yau. Ni kam wallahi ba na son kowa sai shi wannan saurayin, kuma wallahi na matsu a yi mana aure ba tare da ɓata lokaci ba, amma dole na bi ra'ayin babana don ina jin tsoro da kuma kunyarsa. A dole ya saka ni jami'a, amma abin haushi da takaici shine akwai wata club, wato ina karantawa ne yadda ta rubuta. Akwai wata club a cikin jami'a ta sirri ta munafukan malamai da 'yan iskan ɗalibai maza da mata da lalatattun manyan gari. Ajandar su abu guda ɗaya ne tak, shine sun rantse wa shaitan cewa sai sun yi disvirginin ɗin duk wata budurwa a jami'a, ko 'yar wace ce kuma ko ta halin kaka, ta hanyar ƙawaye, kuɗi, yaudara, dabara, tsoratarwa, sihiri, ƙarfin tsiya. Ma'ana duk wata 'ya da ta je jami'a sai an kama ta an kawar da budurcinta ko da ƙarfin tsiya. Akwai wannan ƙungiyar ta sirri a yanzu a cikin jami'a, ta ƙunshi waɗansu daga cikin malaman jami'a da waɗansu daga cikin ɗalibai maza da mata, kuma ana amfani da kowane irin abu. Malam, dan Allah ka yi bayani gamsassu akan wannan tambayoyi ta gidan TV da rediyo a cikin Ramadan. An fi sauraron da kuma ɗaukar nasiha a cikin wannan wata. Ko Allah zai sa mahaifina ya ji ya wa'aztu. Tambayoyin nawa su ne: Malam, yanzu idan na faɗa hannayen waɗancan fasikan, Allah ya kiyaye, shin zunubin nawa ne ko na mahaifina? Abu na biyu, labarun refin, tana nufin fyaɗe a jami'a, ɓoye su ake yi domin gudun jinjin kunya da tsoron ɓacin suna. 'Yan mata ko da an yi musu fyaɗe ba sa faɗa, don sunanki zai ɓaci kuma za ki ta jin kunya ana ganin ki da abin. Ta ce amma kusan 95% na budurwayen jami'an nan an lalata su. Ta ce da rana tsaka ma akan kama yarinya budurwa cikin mota a yi nesa da ita daga inda idan mutane suke a cikin jami'a, a yi lalata da ita, sannan a ba ta ƙwayoyin hana ɗaukan ciki, kuma a ce da ita ko yaushe in kika buƙaci irin waɗannan ƙwayoyi akwai su kyauta, kya iya holewar ki yadda kike so. Wasu matan daga nan fa shikenan sai su zace cikin tafarkin lalaci ta hanyar shan waɗannan ƙwayoyi. Tambayar anan ita ce, shin amfani da irin wannan magani, shin ko ba kisan jariri ba ne? Na uku, malam, me yasa ba kwa yawaita nasiha akan ire-iren waɗannan matsaloli? Ina tsoron Allah zai tambaye ku, ku malamai. Wallahi yawancin iyaye gafalallu ne bisa ababen da ke faruwa ga 'ya'yansu mata a jami'a. Ai ko yaya mutum ya yarda da 'yarsa, akwai hatsari a cikin al'amarin, tunda aka lalata su rana tsaka da ƙarfi da yaji ba don suna so ba, ba wai don su ɗan iska ba ne. Malam, dan Allah ku yi kasa-kasai na musamman akan hatsarin karatu 'ya mace a jami'a. Misali, munafukan malamai suna kayar da 'yan mata daga jarabawa idan sun ƙi miƙa wuyansu a yi lalata da su. Amma waɗanda suka miƙa wuya kuwa tun da farkon fari ba za su faɗi a jarabawar ba. Don Allah, ci ko faɗuwa na 'ya mace a jarabawa ta jami'a ba ya zama abin tada hankali ba ma idan an ce 'yarka ta ci jarabawa? Ko da ƙoƙarinta ta ci jarabawan, ai wannan zai kawo zargi ga iyayen arziki.
Ba za su natsu ba. Lalle sai ya mace ta yi karatu a irin wannan wurare ne? Dole ne sai ta yi haka? Tambaya ta huɗu, yanzu idan na yi wa mahaifina tawaye, na ƙi karatu, kotu ta aurar da ni ga wanda nake so, ina da laifi a wajen Allah? Malam, dan Allah kai wa iyaye nasiha su aurar da 'ya'yansu ga masoyansu a kan lokaci, don wallahi kusan 100% na 'yan mata ba mu da haƙuri. Kunya ce take hana mu mu bayyana wa iyayenmu hakan. Shin ba za su tuna yadda suke ji ba idan su sha'awa ta sa suka matsu da junansu? Ai mu ma 'yan adam ne kamar su, muna natsuwa. Iyayenmu mata su ya kamata su taimaka mana su aurar da mu da wuri kafin a saka mu a jami'a.